Kada ka manta kama Yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan shirye-shirye.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda kuka sani, bidiyon mu na yau zai yi muku bayani ne akan yadda za ka saita dark mode a cikin MX Player ka. So a biyo mu a wannan bidiyon domin a gani. Da farko ka buɗe wayarka haka ta Android, ka zo ka shiga cikin MX Player. So idan ka shiga, za ka ɗan jira shi minti 2 haka, bayan ya ɗan gama searching nashi da kuma wasu abubuwan shi ɗaya biyu haka. Idan ya gama, in ya shiga, so za ka kalla ga sunan abubuwa ne da yawa a nan wajen, su WhatsApp, su export, su download, su to ga sunan dai da yawa ne a nan wajen. So in kun a nan sama in kun lura, akwai wani waje da na cicciro waƙoƙi, to duk za a nuna muku shi. Da farko idan ka shiga a sama, wajen sama inda aka rubuta folders, za ka kalla wasu zane guda uku. Sai ka danna wannan zanen. Idan ka danna, za ka ga an rubuta app language da kuma dark mode da kuma make video default da kuma dai gashi nan local music transfer something and something. So za ka zo ka ga dark mode already ne na sa, so za ka danna shi haka. Idan ka danna dark mode haka, za ka ga ya mayar da shi fari. So za ka ga MX Player ka ya koma fari tas haka normal. Idan kuma kana so shi dark mode tashi na da ne, suka sake danna wajen, sai ka zo ka sake danna dark mode ɗin haka. Ina dark mode ɗin, za ka ga ya ƙara mayar da shi dark mode nashi na da. So idan kuma kana neman inda na ciro music haka ne, ta saman nan inda kuke ganin music nan wajen private abun nan ne. Inda kuke gani na ciro music ta saman nan, still za ku ƙara danna wajen app abun nan ne, sai ku zo local music wannan. Idan kuka zo local music, gashi nan za ku gan su. Kaga za ku ga tracks ga sunan da yawa na ranku, wanda ranku yake so za ku cire. To bari in gwada cire Lilin Baban nan. Kun ga ai. So idan ka danna inda suka sa alamar cancel, in kai back, za ka ga waƙan ta fito nan wajen. Kaga a farkon nan ita ce Lilin Baba. Sai kuma wajen app language wannan, idan kana so ka canza yaren application ɗin, gashi nan yarurruka da yawa. In kana so za ka samu yarurruka da yawa a nan wajen, duk za ka samu. Kaga Canada something and something dai, gashi nan yare da yawa in kana so ka samu, amma dai mu dai bari mu bar ta yaren mu da muka santa. Sai kuma wajen private folder, inda kake so ka ɓoye wasu videos da wasu mutane ba sa su gani ko kuma wani waye waye, za ka zo ka danna private folder. Idan ka danna a nan wajen, sai ka sa key da ranka yake so. Bari mu gwada sa key da ranmu yake so. Ok, already ma akwai pin ina ji, bari in saka muku. Kaga already na sa pin na, so sai ka zo ka danna alaman ƙasa nan. A nan wajen za ka ciro duk wani bidiyon da kake so, sai ka zo ka ɓoye shi. Ba wanda ma zai san cewa akwai wani bidiyo a wayanka ko kuma wanda ba ka so mutane su gani dai kaza da kaza haka ɗaya biyu. Yauwa. To in kuma ba ka so, kana so ka canza pin ne ko kuma dai ba ka so mutane su ga abin nan naka, ka cire wannan bidiyon a key gaba ɗaya, za ka zo ka danna change pin. Idan ka danna change pin a nan wajen, za ka iya sa abin da ranka yake so. Ka gani abin da na sa continue, na sa 2580, bari in ƙara sawa. Yauwa, so enter a new pin. Bari in sa new pin. Done. So kun ga ɗazu asalin pin nawa 3834 ne, amma yanzu bari mu je mu gwada ku gani. Yanzu ya koma 2580. Kaga 2580 yanzu shine zai buɗe maka, wancan ya daina amfani kenan. So mun gode da Allah jama'a, kada a manta idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna mun like, sannan kuma ka danna mun subscribe, sannan kuma ka min sharing domin 'yan uwa su gani su ma su amfana. Mun gode, mun gode.